Wataƙila masu neman yadda abun ya kasance in musu bayani domin a bambance tsakanin zare da abawa. Na farko, akwai wani bidiyo nawa, ko shakka babu, wanda yake ta yawo yanzu haka a yanar gizo, wanda ne magana kan abin da ya shafi yaran da suke zage-zage tsakanin Najeriya da Nijar. To kusan abin da ya ja hankali na shine kusan duk wanda ya tashi magana yana faɗin maganganu kamar haka. Yawanci majority, ba kowa ba. Kusan duk wanda ya tashi magana zai ce bai kamata ni in yi magana ba saboda ya kamata in ƙyale, bai kamata in sa baki ba saboda ya kamata in ƙyale su wa'innan yaran tunda mahaukata ne su ci gaba da haukansu, kuma jahilai ne su ci gaba da jahilcin su, ni bai kamata ne magana ba. To magana ta gaskiya jama'a, abu biyu yasa na yi magana a wannan lokacin. Abu na farko, waɗannan maganganun da ake yi wanda yaranmu suke yi, yaran Nijar su mai musu da martani, ko yaran Nijar suke yaran su mai musu da martani. Duk wanda yake yawan bin social media kuma yake sauraron karatuttuka na kusan majority na malaman da suke nan Nijar ne, in dai kana bin su, to akwai wani malami wanda ni ba na so in kama sunansa saboda abubuwa guda biyu. Na farko, saboda malami ne mai wa'azi, kuma sannan ina duba adadin shekarunsa da furfurarsa, bai kamata in zo social media in kama sunansa ko in kafe hotonsa ba. Shi yasa ma na ce duk wanda zai ɗauki hoto a madadin ya yada a madadina, kada ya kuskure ya ɗora hoton wannan malami. Saboda me? Saboda ya kamata ko ba komai, ko ba malami ba ne, mu girmama furfurarsa da sauransu. To amma dai yana da kyau duk wanda yake bibiyar karatuttuka na wannan malamin ya tabbatar da cewa, na rantse da Allah, sama da wata 8 da suka wuce, wannan malamin wallahi abubuwan da yake faɗa masu muni akan mutanenmu na Najeriya, waɗanda koma ya tabbata waɗannan abubuwan aikata, duk mai hankali ya san ba su da amfani ya dinga faɗansu. Saboda haka tun wancan lokacin na so ne magana kan abin da wannan malamin yake, sai na ga cewa bai kamata in yi magana ba. Kuma shi wannan malamin ba za ka ce mahaukaci ne ba, da hankalinsa. Bayan haka, kamar yadda na faɗa a karatun da na yi a jiya, na ce wallahi sun matallahi a cikin yan Nijar ɗin akwai ba yaran nan ba ne kaɗai mahaukatan nan da suke wannan magana, akwai waɗanda suke su ma masu hankali wanda tun a baya suna faɗan maganganu masu kama da maganganun yaran nan, na faɗa. Saboda haka, amma sai yawan abun mamaki, ni fa ban yi magana ba sai kwana 3 da suka wuce. Ina jin na yi maganan nan ne ranar Litinin da ta wuce, ba ranar Litinin da muka je can ko ranar Monday. Ina jin ran Monday nan zai zama nawa ga wata? Tunda yau muna Laraba ko, sai kaga zai zama 23. Na yi maganan nan fa ranar 23 ne ga watan Musulunci, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1446, wanda ya yi daidai da 25 ga watan 11 ɗin nan da muke ciki. Duka duka maganar da ne fa kwana 2 da yi, kuma maganar ban yi ta ba sai da na ci karo da maganar wani mara kunya ana gaya masa Mati, wanda ku 'yan Nijar kun san shi kuma 'yan Najeriya sun san shi. Cin karo da maganar Mati da na yi, kuma maganar Mati duka ba ita ta sa kai tsaye ne wannan maganar ba. Na yi magana ne based on irin kalaman da Mati ya amfani da su. A je a saurari kalaman da Mati ya amfani da su, sai a yanke hukunci kan ni abin da ne. Mati a cikin bidiyon sa fa wanda ya yi tun kusan kwana 7 da suka wuce, Mati fa sai da ya lissafa gwamnonin Kano gabaki ɗaya, da tsofaffi da sabo da ke kai, ya haɗa mu gaba ɗaya mu mutanen Kano. Ni mutumin Kano ne, da iyayena duka 'yan Kano ne, da ni kaina da 'yan uwana kowa ɗan Kano ne. Mati ya lissafa mu ya ce duka mu 'ya'yan zina ne. Sai da na ga bidiyon Mati sannan na ɗauki sannan ne wannan maganar da ne. Amma saboda tsabar rashin adalci irin na wa'inda ba sa son su yi min adalci, dama akwai masu jira na. Kuma ni in kana jira na, wallahi tallahi ka ɓata lokacinka ba, domin abin da nake son na faɗa kai ba za ka iya hana ni ba. Kuma in na faɗa dan ka zagen ko ka kafe ni kayi min duk kowace irin barazana kayi a banza, domin ba wanda za ka iya yi. Saboda haka ban yi magana ba sai da Mati na tsinci bidiyon Mati yana faɗan waɗancan maganganun waɗanda yana faɗan su. Ban ce duka Nijar sun yi tarayya akan abin da Mati yake faɗa ba, amma wallahi har da masu hankali akwai waɗanda Mati yana burge su kan maganganun da suke yi. Haka a cikin masu wannan rashin hankalin na su ma 'yan Najeriya, wallahi ni na san har da masu hankali cikin 'yan Najeriya waɗanda suke wa'innan yaran suna burge su. Ni da abin da 'yan Nijar suke faɗa da abin da 'yan Najeriya suke faɗa, ba ɗaya a cikin su wanda ya taɓa burge ni kwata kwata, bai ba wanda ya burge ni. Kuma ni maganar da na faɗa ba ta more ne ba.
Ba na faɗi magana ba ne don umore, a'a. Kuma ya kamata mutane su yi mun adalci. Babu yadda za a yi ne bidiyo na minti 15 ne magana ta minti 15 a gurin wa'azi, sai ka ɗauko magana ta minti 2 sai ka dasa. Saboda duka bidiyon da yake yawo na magana ta minti 2 ce aka ɗauko aka dasa, a ita ake yanke mun hukunci. Lalle kun jika masu adalci, tunda haka ne tsarin ku. Da su kansu 'yan Nijar ɗin, da su kansu 'yan Najeriya ɗin, 'yan uwanmu da muke tare a nan kenan, waɗanda suke dasa bidiyo na minti 2 saboda tsabagen rashin adalci. Ba a kalli abin da Mati ya faɗa ba, kuma ba a je an saurari bidiyo na gaba ɗaya ba, sai aka yanko min minti 2 saboda zallar rashin adalci. Haka kurin, saboda abin da na fahimta, da yawa cikin waɗanda suka yi amfani suka yanko wannan bidiyon na minti 2, wallahi da yawa dama akwai waɗanda suna jin haushi na, musamman akwai wani wanda shi ba kusan na manta sunansa, na so na ambaci sunansa, amma shi a Najeriya ne. Na ga shi ma in mutum ya ɗan yi abu yana ɗan kafe mutum ya ce zai masa nasiha, sai na ga shi ma yau ya kafe ni, ya ban mamaki. Shi ma da ya tashi bidiyo na ya kafe, har yana cewa wai ya kamata wai ni ba ni da waɗanda za su gaya mun naji, ya kamata kai ka isa ka gaya mun cewa ba wanda za su gaya mun naji. Ni kai waye yake gaya maka kai ka ji? Kuma sannan waye gaya maka ni ba wanda yake gaya mun ji? Kuma mene na rashin jin? Ko na taɓa magana akan ka? Ban taɓa magana akan ka ba, ba ruwana da damuwanka. Kuma wannan bidiyon da na yi ne fa ba na yi ba ne a madadin 'yan Najeriya duka, na yi ne a madadin kaina da iyayena da nake so in kare, da shugabanni na wanda yake ganin cewa ya kamata in kare shi, wanda yake ganin bai kamata in magana ba bai shiga layin ba. Saboda haka ba wanda ya isa ya hana ni a ce mun ɗan zina in kare kaina. Idan kana jin cewa wani zai kafe bidiyo ya ce mana duka 'yan Kano mu da iyayenmu 'yan zina, na zo wai mai magana ka dinga jin cewa wai ni na yi ba daidai ba dan mene? Ai wallahi ka da kanka. Kuma in duka Najeriya za ta rude kowa ya ta zagi na, wallahi banda kes da mai zagin, kuma ba zai ba abin da zai hana ni. Kuma wallahi in na magana ta na sauka daga kan tebur ɗina na wa'azi na ƙara gaba, wallahi na manta da duk wannan hayaniyar da kuke ba ko kuɗin ba ta dame ni ba. Saboda rashin adalci ne a ce irin waɗancan miyagun maganganun da waɗansu suka dinga yi, a ce dukkansu ba a ɗauko su a matsayin zagi ba. Ai ni ban san cewa idan ka gaya wa mutum cewa wai ya maka abin arziki kai ma ka masa, ni wallahi ban san zagi ba ne sai yanzu. Su mutanenmu na Nijar ɗin, waɗancan waɗanda ake wannan cacan bakin da su, su ne fa suke lissafowa, har da shi wancan malamin da nace muku ba zan kama sunansa ba saboda furfurarsa nake kalla, har da shi a cikin masu lissafo ayyukan alkhairi wanda su suka yi wa Najeriya. Dan na zo na faɗi guda ɗaya shine ne laifi? Dan na ce mu ma da aka zo yaƙi mu ma mun yi ƙoƙari, mun shiga mun fita, mun ce ba mu yadda ba, ba za a yi ba. Wannan shine na zagi, shine ne zagi. To na maimaita, na ce mun yi wancan ƙoƙarin. In dai su ma sun ce sun yi ƙoƙari, ni ma na ce mun yi, na ce mun yi, a sa mun gas. Saboda haka duk wani ihu da za ka yi, wallahi ni ba abin da zai ƙara mu ba, ko ba wani duk abin da wallahi duk hoto na da zaka kafe, wallahi barazan, wallahi tsoro ɗaya tal na rantsi da Allah ba zan ji ba. Domin ni ban zagi kowa ba, ban ci mutuncin kowa ba. Cin mutunci ne kurin ce kun mana kaza, mu ma mun muku kaza. Cin mutunci kenan, tsabar rashin mutunci na waɗanda suke son lallai sai sun goga mun laifi.